A wannan mako ta fara yi wa ɗan uwa wasiya da kuma ni kaina da sai mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, domin ita wannan takawa, jin tsoron Allah, da shi ne Allah maɗaukin sarki ya umarci mutanen farko, da shi ne kuma Allah maɗaukin sarki ya mana wasiya. Allah ya mutanen farko wasiya cewa su ji tsoron Allah, kamar yadda mu ma Allah ya mana wasiya da cewa mu ji tsoron Allah, saboda in akwai jin tsoron Allah za a samu gyara a al'amuranmu da suka shafi duniyarmu, za a samu gyara a al'amuranmu da suka shafi lahiranmu. Ya ƴan uwa, bayan jin tsoron Allah da Allah ya ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasiya, in ji Allah, ga mutanen da suka zo kafin ku, kuma mun yi muku wasiya da cewa ku ji tsoron Allah. In kun ji tsoron Allah, dukkan al'amuran ku zai samu mafita. Sannan mu sani, ya ƴan uwa, lalle iya daga cikin mafi girman zunubai, zunuban da suke halakar da bayi, zunuban da suke kai mutane zuwa ga wutar jahannama, to yana daga cikin mafi girma shine ya zanto cewa wato mafi girma a duniya da lahira bayan shirka, to babban abin da zaka nema shi a ce wani ya sanadiyar wato raba wani da ransa da gangan. Wannan shine babban zunubin da yafi kowane zunubi bayan shirka, domin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Furqan da ya magana laifin da za su kai mutum wuta, sai ya lissafa shirka, annabi Allah ya lissafa kisan kai, a uku sai Allah ya lissafa zina. Allah ce duk wanda ya aikata wannan zai gamu da sakamakon zunubi. Sannan yudhaf lahu al'adabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa zunubai a ranar alkiyama, wa yaqludu fihi muhana, zai kuma dawwama a wulakanci a ciki. Amma sai Allah ya ce sai dai wanda ya tuba, yayi imani, ya wato ya tattara masa narkon azaba irin kisan kai. Da haka in ka ɗauke shirka, babu abin da ya kai kashe mutum wato matsala. Shi sa Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammida, duk wanda ya kashe wani mumini da gangan, to fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, sakamakon sa shine wutar jahannama, kuma zai dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu alai, bayan ya shiga wutar kuma Allah fushi yake da shi, ba ruwansa da shi. Wa la'anahu, sannan Allah ya tsine masa, ya nisantar da shi daga rahamarsa. Sannan wa adda lahu azaban azima, sannan Allah ya tattalan masa wato wata azaba mai girma. Da ji abin da zai same, zai shiga wutar jahannama, sannan Allah ya yi fushi shi, sannan Allah ya la'ance shi, sannan Allah bayan ya dawwama a cikin wannan, to Allah zai tattalan masa azabar da take mai girma a cikin wutar jahannama, wato zai samu azabar da tafi kowace irin azaba girma. Ya yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin, wato a cikin hadisin Anas bin Malik, hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah yana faɗar a cikin manya-manyan laifuka, yana faɗar wasu daga ciki. Na farko sai ya ce shirka, ana Allah da wani, shine zunubin da yafi kowanne. To bayan shirka, next abin da ya faɗa shine wa qatlun nafsi, shine da kisan kai. Haka kawai mutum bai ji ba, bai gani ba, ka zama sanadiyar kisan sa, ko ta hanyar fashi, ko ta hanyar faɗan daba, ko ta hanyar ta'addanci, ko ta hanyar kidnapping, ko da sai ya ki kai na shari'a, amma da mummunan manufa sai ya a ce kai kana daga cikin jami'an tsaro, amma da mummunan manufa, ba wai da kuskure ba, ka kashe wani, to kana cikin wannan. Dan ma kada ka ce ai kai aikin da kake halastaccen aiki ne, ko halastaccen aiki ne, amma in a cikin zuciyarka akwai wata manufa da sa kai sanadiyar ran wani ba tare da cancantar a sanadiyar ransa ba, to kana cikin wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha. Abu nan ku a wannan hadisi na Anas bin Malik shine sai ce sai shaida zur, sai shaida zur, a sai saba ma iyaye, sai shaida zur. Idan mun kalli hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, ya gaya mana yake cewa mutum ba zai gushe ba, lan yazala almu'min fi fushatin fi dini, mumini ba zai gushe ba yana cikin faɗin farfajiyar addinin musulunci, malam yusuf daman harama, matuƙar bai taɓa jinin da ya zama na haram ba ne. Mana ba wani abu da zai fitar da kai a musulunci bayan shirka to irin kisan kai. Shi yasa manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dakum rikaba ba'd. Hadisin Bukhari ya ce kada kuma kafirai a bayana. Ta yaya? Shine sashin ku ya ringa daga sashi, sashin ku ya ringa sanadiyar rasa rayukan sashi. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, bai kamata a ce musulmi suna yin wannan ba. Yayin uwa, mu sani ranar alkiyama farkon abu za a fara wa mutane hisabi a haƙƙin jama'a. In a haƙƙin Allah ne, sallah ce farkon abin da za a yi hisabi. A haƙƙin jama'a kuma farkon abin da za a fara hisabi shine kisan kai. Sai an gama akan jina ne, ka kashe wani, an yi mai ka kai kaza, to a nan ne za a bugu. Sannan mu sani yan uwa, manzo Allah ya lissafa waɗansu laifuka guda bakwai, ya ce mana istanibu sab'al mubiqat, Ku nisanci laifuka guda bakwai wanda suke halakar da bawa zanna cikin wutar jahannama. Daga cikin zan Allah ya ambaci kisan kai. Manzon sallama ya ambaci kisan kai. Yayin wa idan mun kalli wannan ayoyin da waɗannan hadisan, za mu fahimci cewa al'ummar mu a yanzu ta jefa kanta a cikin damuwa, ta jefa kanta a cikin wato wani irin yanayi da zai sa al'umma da yawa ya zama kuma su ita ce wutar jahannama. Da haka abubuwa da yawa suna faruwa da suke jawo kisan kai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya hana mumini ya fuskanci mumini ta hanyar kisan kai. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce: "Idan taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar." In mumini da mumini ma suka yadda za su yi faɗa da juna dan bambancin ɗariƙa ko ƙungiya ko dan bambancin wani, amma duka kuna cikin da'irar musulunci, ko za ku yi faɗa da juna, to da wanda aka kashe da wanda ya kisa duka yin wuta ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce: "Ya ma'aikin Allah, wannan fa kisa yi, ya cancanci shiga wutar jahannama. To shi kuma wannan da bai samu dama ya kashe ba?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innahu kana harisan ala qatli sahibi," ko "innahu kana harisan ala qatli akhi." Yana da shi ma kuma yake kashe ɗan uwan nasa. Shi sa baka da hujja mutum yana cikin da'ira ta addinin musulunci, kadara yana kadiriya ko yana tijjaniya ko yana izala, baka da damar da zaka je ka haɗu shi ka ce za ku faɗa har kashe juna. A'a, in dai abu ne na addini, a faɗa abin da ya dace da Qur'ani da hadisi da sahabbai suka yi a matsayin addini, wanda baya kan wannan za a rushe shi. Amma abin ya kai har matakin za a iya ɗaukan makami, to wannan kuma an fita daga tsarin musulunci, an koma tsarin wani abu daban. Duk wanda ya kashe wani a wannan, shi dan wuta ne. Shi ma wanda ya je da niyyar ya kashe dan uwansa bai samu nasara ba, shi ma dan wuta ne, da nassin wannan hadisin na Bukhari da Muslim. Ya yan uwa, ina daga cikin abubuwan da suke sawa a samu kisan kai a cikin al'umma shine saɓani. Ina da saɓani da wani akan kuɗi, ina da saɓani da wani akan mace, ina da saɓani wannan akan kujerar siyasa, ina da saɓani akan wani akan kaza, kuma duk kuna cikin musulunci. To abin da Allah ya ce shine in kun samu saɓani ku yi sulhu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Abin da za ku yi shine ku yi sulhu. Amma in ba ku yi sulhu ba, to shedan ya fi ƙarfin ku. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shedan ya ɗebe ƙauna, ba za a bautata, wato ya ɗebe ƙauna, masu sallah ba za su bautata masa ba a Jaziratul Arab, sai dai zai ringa sa rigima a tsakaninsu, zai ringa sa ya ziga tsakaninsu, ya ziga wannan da wannan su haɗu su zo su yi faɗa. To haka wannan shine mataki na shaidan. Shi yasa zaga a musulunci, in za ka kalli hadisin Muslim, hadisin dan Abdullahi dan Mas'ud, hatta zagin musulmi dan uwanka haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi da kansa ya fada, ya ce: "Sibabul muslimi fusuqun." Ka zagi musulmi dan uwanka, wannan fasikanci ne. Wa qitaluhu, ka yaƙe shi ko ka kashe shi, kufrun, wannan kuma kafirci ne. Iya daga cikin abubuwan da mutane su kashe juna shine kwaɗayin dukiya. In ka samu dukiya ka tara, me zaka yi da ita? Ita dukiyar nan gaba ɗaya abu huɗu take yi ma. Inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra, wa annaka la tadma'u fiha wa la tadha. Ko aljanna abin da zaka samu kenan, ba yunwa, ba tsiraici, ba ishirwa, babu rana. Duk kuɗin da zaka samu yanzu, ko dai ka gina gida, ko ka ci abinci, ko ka sha abin sha, ko ka yi sutura. Daga ƙarshe, kila kana sato kuɗi ne, ko kuma kana rigima akan kuɗi, ko ka kidnapping, ko ka yi robbery, dan kawai ka ciyar da iyalanka da danginka. To su kuma waɗannan da kake nemo kuɗin dan su ta hanya haramun, kaga dai ka ciyar da su ta haram ɗin, sun rayu, kuma su ba su da laifi, kai kake da laifi. Amma ranar alkiyama in sun ga za a yi wuta da kai saboda wannan laifin, gaba ɗaya gudun kaski, ba ruwansu da kai. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Da haka duk mutumin da ba zai iya kare ka a gurin Allah ba a ranar alkiyama, kar ka yadda ka nemo dukiya haram dan ka bashi. Kar ka nemi haram, ka nemi halali. In ka samu ka bashi, in baka samu ba ka haƙura, ya haƙura. Amma saboda dukiya a kashe kai ta hanyar robbery, ta hanyar kidnapping, ta hanyar banditry, ta hanyar hanyoyi daban-daban. Wani ma office ne zai haɗa ko da zai bar gurin ka matsa, kai ne za ka ci gaba da cuwa-cuwa a gurin, sai ka sa a kashe shi. Wani ma a kasuwa ne, kaya iri ɗaya kuke siyarwa, sai ka sa a kashe shi. A Brigade kamar shekara 4 da suka wuce, aka samu wani mutum a kasuwa wanda ake zargin abokanan kasuwan suka turo masa yara. Yaran suka zo gidansa, suka ga gidan a kulle, sai suka rufe gidan. Da suka rufe gidan, ta baya suka sassa kwaɗo suka rufe shi, sai suka hau sama suka ɗaye kwano, suka tittila mai fetur, suka kunna mai wuta. Ɗaya ya gudu, ɗaya aka kama shi. To duk wannan yana faruwa. Da ya ƙarshe abokan harkarsa ake zargi su suka yi masa wannan.
Yaushe dukiya take da wannan kimar? Yaushe dukiya take da wannan darajar? Dukiyar ka gaba ɗaya me za ka yi da ita in banda ka ci, ka sha, ka istira? Da ƙarshe dai iyalanka za ka ce ka tarawa. Ba wanda Allah ya kawo shi duniya ba tare da arzikinsa ba. Shi yasa za ga uba matalauci amma ɗan sa hamshakin mai kuɗi. Shi yasa za ga yaya bai da ko sisi amma ƙaninsu na ƙarshe ya taso yana ɗaukar nauyinsu. Saboda me? Allah ne yake ba da arziki. Shi yasa ya ce fabtagu inda Allahi rizq, ka nemi arziki a gurin Allah. To dukiya na daga cikin abin da yasa ake wannan. Yayin uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Tirmidhi, ya ce li kulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da fitina. Sai ya ce wa fitnatu ummati almal, fitinar al'umma ta shine dukiya. Dukiya ana ba kimar da bata kai ba. Ita dukiya wato ana amfani da ita ne dan ai iya abin da za a rayu, sauran abin da za a ji a nemi lafiya da su. Yanzu bari tambaye ka, a kana da kuɗi biliyan 1, ba kai amfani da kuɗin nan, ko biliyan 2 ko biliyan 5, ba kai amfani da su ka siya wa kanka aljanna ba, ka tara magada ka ajiye, su za su ji daɗin su, kai ko baka mori dukiyarka a gurin Ubangiji ba. Da ka yi amfani da ita wajen ciyar da miskinai, wajen taimakon ɗalibai, wajen gina makaranta, wajen gina masallaci, da kana lahira lada ya rabu. Amma shaidan ya me asara in ka yi abin da ya dace ka talauce ka mutu a talaka. Amma akwai asara ga ka da tarin dukiya ba kai amfani da ita ba nan ka gina lahirarka, wannan dukiyar ka mutu ka bata, mutanen da Allah ya rubuta musu arzikin su ka ba su suna gungujewa da arzikinka. Ya uwa, lalle mu sani cewa iya daga cikin abin da ke jawo shaye-shaye, wa sorry, kashe-kashe, shine shaye-shaye. Kafin a fara amfani da ƙwaya a ƙasar Hausa, kaga wani ya kashe mutum sai ka daɗe baka ji labari ba. Amma yanzu ba wani mutum ya kashe wani ba, mutum zai kashe uwarsa da ta haife shi, mutum zai kashe mahaifin da ya sha hidima da shi, zai kashe ɗan uwansa, zai kashe kaza saboda kawai shaye-shaye. Shi sa in kana da yaro ɗan shaye-shaye to baka da kwanciyar hankali. Yanzu ba a zamanin nan ta kai ta kawo, matar da ya kamata ka samu aminci da ita baka da aminci da ita, ɗan da ya kamata ka samu aminci da shi baka da aminci da shi. Wani saboda shaye-shaye, wani kuma saboda abin duniya. Wannan da shi ba ake rayuwa. To shaye-shaye iya daga cikin abin da makiyan mu suka yi mana illa, shine yaɗa kayan shaye-shaye a cikin al'umma, saboda shaye-shaye na iya ba da damar a duk wata barna da za a yi. To da haka wannan sai mun kula. Iya daga cikin abin da zai yake jawo shaye-shaye shine riko da ɗabi'un mutanen da ba mu ba. Kawai mutum yana ganin abu a fim sai ya zo ya ɗabbaka, musamman ma da yanzu aka zo ana yin fim ɗin da Hausa na ta'addanci. Ina daga cikin illar fim ɗin Hausa shine yin fina-finan da suka kunshe da ta'addanci, wanda yara da suke koyon ta'addanci zuwa su aikata. Mutumin da bai san kisan kai ba sai gani gashi ana yi a fim ɗin Hausa da Hausa, da Indiyanci ake kira ko da Turanci, in yaron bai jin Turanci ba lalle ba ne ya gane. Amma yanzu da Hausa za a yi fim kuma a nuna gashi nan ana ta'addanci, a nuna gashi nan ana ta'addanci. Da haka mutane za su tafi, da haka za a ji ana kallon wannan fina-finan. Ina abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa shine rashin tsoron Allah. Rashin tsoron Allah yana daga cikin abin da yake taimakawa a samar da ta'addanci, a samar da kashe-kashe a cikin al'umma. To ya uwa, wannan ya zama dole, ya zama tilas hukumomi su ɗauki matakan da ya dace dan ya zanto cewa an yi mitigating waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma. A mataki na farko, iyaye, ya zama dole iyaye su ɗauki matakin da ya dace. Society mu na Hausawa ya iya da cewa sai ga mutum a majalisa yana alfahari matansa guda huɗu ko matansa guda uku, ƴaƴan shi 25 ko ƴaƴan 30. Amma waɗannan ƴaƴan 25 fa, wani daga ciki bai san cin su ba, bai san shan su ba, bai san gurin kwanciyar su ba, bai san karatun su ba. Kaga wannan virus ka sa a cikin al'umma. Abin da ya dace shine, tabbas a cikin mutane akwai wanda yake da halin da zai auri mata huɗu, wannan babu laifi dan ya aura. Akwai wanda yake wato yake da damar da zai auri uku, wannan babu laifi dan ya aura. Akwai wanda yake da damar da zai auri biyu, wannan babu laifi dan ya aura. Akwai mai damar da zai mata ɗaya. Amma wani da zaka je tsakaninka da Allah ka tambaye shi, ka ce masa ka cancanci ka auri mata guda ɗaya, zai tabbatar ma da cewa shi bai cancanci ya auri mata ko guda ɗaya ba. Zai gaya ma wannan bai cancanta ba. Amma sai ga mutumin da bai cancanci auren mace guda ɗaya ba ya je ya auro mata guda huɗu, yana zaune da su a cikin al'umma. Ba abin da yake so production, kawai ƴaƴa ne za su ringa zubowa set by set, haka za su ringa towa a jere, amma ko ba shi da yadda zai da su, ba yadda zai ɗauki nauyin su, sai ya ƙyale su zan matsala a cikin society. To lalle ɗan adam ya sani Wanda bai da mata ma, addinin Musulunci ta yi wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda bai da halin auren mata ɗaya ya kame kar ya zina har sai Allah ya wadata shi daga falalarsa. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Ya kame. Wanda ya kasa yin mata ɗaya, so ake kai haƙuri. Shi yasa ga a cikin malaman Musulunci akwai wanda ya zo ya yi shekara 100 amma bai aure ba. Me yasa bai aure ba? Saboda yana ganin hidima ta ilimi ba za ta bar shi ya tsaya ya kula da haƙƙin matarsa ba. Abu Ghudda har littafi ya rubuta na malamai wajen 36 zuwa 7 wanda kwata-kwata ba su yi aure ba a rayuwar saboda sun san ba za su iya ba. Na farko akwai Ibnu Jarir al-Tabari. Duk wani mai tafsiri to bayan Ibnu Jarir al-Tabari ya biyo, sai dai shekara 100 a duniya bai taɓa aure ba. Akwai irin su mai tafsirin al-Kashshaf, shine Zamakhshari, shi ma bai yi ba. Akwai irin su Imam Nawawi da muke ji, Imam Nawawi bai aure ba. Akwai irin su Ibnu Taymiyyah da muke ji, ba su yi aure ba. Kai, akwai mace ma da ta shekara 100, Karima bintu Ahmad Almarwaziya, saboda ita ma ta san ba ta da uzurin da za ta iya kula da miji, sai ta hakura da aure ta kame kanta. Da haka mu daina wannan zuwa mu ringa manzo Allah zai alfahari da yawan manzo Allah. Wani ya zo ya ce mai zan aure mace amma ba ta haihuwa, manzo Allah ya ce a'a. Ya dawo na biyu ya ce zan aure mace ba ta haihuwa, manzo Allah ya ce a'a. Da ya dawo na uku, manzo Allah ya ce tazawwajul walud al wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Manzo Allah ya ce a'a, ku auri mata waɗanda suke son ku, waɗanda suke haihuwa, zan yi alfahari da yawan ku a ranar gobe alkiyama. To amma dole sai zaka yi ɗaukar responsibility. Aure body ne da responsibilities, sai ka san zaka iya ɗauka. Nauyi ne, nauyi ne na ba wai kuɗi kawai ba. Sai ka duba ma kana da lokacin da zaka zauna kai wannan yaran tarbiyya. Sai ka tabbatar da cewa kana da zarafin da zaka yi wannan yaran tarbiyya. To da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuranmu. In mun lura a ƙarƙashin wannan, kowa a cikin nan gurin na san ya sani cewa a garin Kano nan aka samu wasu mutane, mutum ko saboda haka, da rana fa, saboda tsabagen rashin tsoron Allah, suka shiga cikin gida suka kashe ‘'ya'ya shida da kuma mahaifiyarsu, saboda tsabagen rashin tsoron Allah, saboda tsabagen shaye-shaye, saboda tsabagen sabo. Haka kawai ka ji cewa wani bai yi ma ba a bayan ƙasa. Kaga wannan lalle al'umma ta shiga cikin matsala, al'umma ta shiga cikin matsala. Da haka yanzu kaga dole ne mu ringa kulawa a unguwanninmu, mu ringa kulawa da abubuwan da ke kaiwa ya kawo. Ba wai kawai jami'an tsaro za mu bawa ba, mu kalli adadin jami'an tsaron, mu kalli kuma adadinmu. Najeriya ƙasa ce sama da miliyan 200. Ka kalli adadin jami'an tsaro, za ga adadin ba lallai ba ne yayi covering yawan waɗannan mutanen, tare da cewa da yawan wannan fasikanci, da yawan laifi da ake, da yawan rashin mutunci da ake. Da haka mutum ya kamata ya lura, ya kula. Abu na biyu, iya daga cikin abin da zaka wato yi wa al'ummar Kano da yawa addu'a shine ƙoƙarin jajanta wannan bawan Allah da kuma taimaka masa, da ƙoƙarin yadda za a yi ya zanto wannan bawan Allah ya samu kwanciyar hankali. Kuma irin wannan gudunmawa ba za ka manta da gwamnatin Kano ba, domin gwamnan Kano ya yi abin ya yi ba akan wannan. Abu na farko, abin da gwamnati suka shine suka neman masa wani guri wanda za a je a ajiye shi a gurin, ya ringa kwana a gurin, yana dawa gurin zaman makoki. Wannan da sa hannu na gwamnatin Kano aka yi wannan, abu ne mai kyau wannan. Sannan gwamnan Kano bayan ya zo gida, ya je ya samu bawan Allah nan, ya bashi umara dan ya je ya samu kwanciyar hankali. Tare da wannan ya ƙara mai da kujerar haji. Bayan wannan, saboda wannan gidan zai zama mai musiba da bala'i, dan duk ran da ya shiga ba zai samu kwanciyar hankali ba, gwamnatin Kano ta yadda za ta samu mai sabon gida mai kyau dan ya je ya samu kwanciyar hankali. To haka ake son shugabanni zama suna da tausayi da sanin ya kamata na al'umma. Illa iyaka abin da za mu roƙa da gwamnati masa shine a duba yiwuwar bashi diya ko wasu abubuwa da shi da familin matar dan a ƙara rage musu raɗaɗi na rayuwa. Amma dai wannan abu ne mai kyau da ya kamata in gwamnati ta yi, ba kullum mu samu kanmu a position na gwamnati idan ta yi ba daidai ba mu fito mu ce ba daidai ba ne. To haka ma in ce daidai dole ne a yi ba mata. Akan wannan muke roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, gwamnan Kano Allah madauki sarki ya saka masa da alkhairi. Allah madaukin sarki ya shiryar da shugabannin mu, ya dora su akan tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance tare da shi a cikin wannan mulki. Allah ka sa yayi daidai, inda yake da kuskure Allah ka nufe shi da gyarawa. Sannan mu kuma al'umma lalle mu kula. Kuma a wannan ba za ka taɓa cire jami'an tsaro ba. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari. A ranar da waɗannan yaran suka yi wannan abu su kwana ba, a ranar muka samu labarin jami'an tsaro sun bi dare sun bi rana sai da mutanen da suka zo hannu.
To me ya rage yanzu? Abin da ya rage shine kotu da gwamnati. Tunda an kama waɗannan criminals ɗin, gasu nan, to abin da za a yi shine kotu a samu speedy abin nan trial, ma'ana abin da gaggawa. Ina daga cikin kotunan mu, abin da ke ba kotunan mu matsala shine a ringa yin delay wajen gudanar da ƙaran mutane. Yanzu wani yaro an yanke mai hukuncin kisa, amma hukuncin kisan da aka kashe mai tun 2017 shi ya kashe wani, amma an ƙyale shi ya shekara 9 ta banza. Ya kashe wani a 2017, bai kamata a je ƙarshen 2017 shi ma ba a kashe shi ba, domin ya raba wani da ransa, shi ma lalle a raba shi da ransa. Da haka dole a ringa samun speedy abin nan trial, ya zanto cewa ana yi da gaggawa don mutane samu abin da sauransu. Yanzu ka kalli case din da aka yi na Kudirat Abiola, wanda ake zargi da kashe ta, bayan shekara 32 an yi acquitting sa. To kaga inda ba mai gata bane, yana prison kenan ba tsawon shekara 32 ba tare da yayi laifi ba. In kuma da gaske da a ce shi yayi, da misali a ce shi yayi laifin, yanzu kenan an ƙyale shekara 32 kenan yana rayuwa. To za ka ko dai a cutar da wanda aka yi wa laifi, ko kuma a cutar da wanda shi yayi laifi. Da haka lallai kotunan mu a samu gyara, a samu amfani da abubuwa na zamani don ya zance cewa ana samun wato yin case ɗin mutum da gaggawa. Yanzu mutum ya kashe wani 2017, amma sai yanzu aka samu judgment a 2026, shekara 9, kuma zai yi appeal. In yi appeal ɗin ma sai shekara 5, shekara 10 ba gama appeal ba. In nan ma Court of Appeal ta ce eh, wannan shi ma kaza kaza ne, to daga nan kuma za a iya kai shi gaba, sai wajen shekara 30 ta banza bayan ya riga ya kashe wani. Da haka duk wanda ya kashe wani ya kamata ya ji a jikinsa cewa ya kashe wani, don al'umma a samu sauƙi, a samu kwanciyar hankali a cikin al'umma. Da haka wajibi ne shugabanninmu su yi abin da ya kamata. Kuma iya daga cikin abin da ke kawo wannan abin shine, magana na ƙarshe, shine corruption. Corruption ya lalata mana ƙasa. Ba da haka ba dalilin da zai sa ƙwaya ta ringa yawo a cikin al'umma. Mutum yanzu ɗan ƙwaya a unguwarku, ba ku so ku yi maganin sa ba. In ba kuna so ku yi maganin kenan. Sannan da yawa daga cikin talaka zuciyarsu ta mutu. Mutum kun san ƙwaya yake sayarwa, ya ringa samu kuɗin ƙwaya yana lalata al'umma ku, ko kuma yana ba ku 10,000, 5,000 kuna karɓa. Maimakon ku haɗu gaba ɗaya ku yi maganin sa, ku ce ku yarda ba. Lallai ai maganin corruption, ya zanto cewa ƴan ƙwayan nan ba a bar su sun sarara ba, domin wannan ƙwaya tana daga cikin abin da take ja mana abubuwa da yawa, tana daga cikin abin da suke jawo mana matsala. Muna roƙon Allah ta'ala ya zauna da garin mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Allah shi da shugabannin mu ya dora su akan tafarki madaidaici. Wannan abin da gwamnan Kano ya, muna roƙon Allah, Allah ya saka masa, Allah ya sa ya dore akan haka, Allah ya sa ya dore akan tausayi da jinkan al'umma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a cikin garinmu da unguwanninmu da gidajenmu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Ya Allah, duk shugaban da ya zama azzalimi ne, ba shi da manufa ta al'umma, abin da yake so so yake kawai ya lalata al'umma, ya saci dukiyarta, ya Allah ka hana shi dama. Allah, duk wanda yake da son gyara, ko da gyaran da yake so 10% ne a cikin 100%, muna roƙon Allah ka ba shi dama don ya gyara wannan 10% din. Amma Allah, duk wanda bai da nufin gyara, duk wanda so yake kawai ya hau mulki yayi abin da ya ga dama, ya saci dukiyar al'umma, ya Ubangiji Allah ka hana shi wannan damar. Ya Allah ka hana shi wannan damar. Ya Allah ka hana shi wannan damar. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya sa aljanna makomanmu, Allah ya fi mana laifukanmu da kurakuranmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.